To ina gaya maka, wato siyasa fa yanzu za ta gyaru a Gezawa.
Ai alhamdulillah.
Ai alhamdulillah.
Ai tun da na ji wannan labari nake so.
Kai bari in gaya ma. Ai ni tunda aka ce Abdulhalim ya tsaya takara, dan Maliki ya tsaya da ɗansa, na ce to alhamdulillah.
Mai girma. To ai baka san wani abu ba.
Masha Allah.
Ni fa kana ji?
Muna ta kiransa. Eh.
Ni fa kasa bacci dai da na Hazim Halim dan gidan Dr. Abdullahi Liman dan Maliki ya tsaya takarar dan majalisar tarayya.
To bari in gaya maka. Bari in gaya ma.
Na ji daɗi ya kasa bacci domin za ka je kake da ka bi ta kaina.
Ya za ka ce ina zani? Ya za ka ce ina zani?
Na ganka da buhu niki niki.
Rana zafi inuwa ƙuna.
Eh.
Mun zaɓi yan bakara. Kai, ai Geza da Gabasawa alaji, ai ba za ta iya zauna a wannan cikin wannan yanayi ba.
To albishirinka.
Eh.
Ba shi ka bar gari ba. Ai an tsaye da Honorable Abdulhalim dan gidan Dr. Abdullahi Liman dan Maliki mai hadarin naira, an tsaye da mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islama ya tsaye da shi takarar gwamna, takarar dan majalisar tarayya.
Ka ce radiyallahu anhu.
Eh.
Alhamdulillah. Kai, dan Muhammadin Rasulullahi, kaga kai ruwan Muhammadawa. Ka gaya min gaskiya.
Ai madara mai kama da nono, ɗa mai kaman uba.
Masha Allah.
Mai alkhairi, mai yin alkhairi, ya in ka je ya ƙara ma, in an jima ya ƙara ma. Ya fito takarar ɗan majalisar tarayya a Geza Gabasawa, ba sai ka tafi ko ina ba.
To masha Allah. Kana nufin yanzu in ajiye kana?
Ai yanzu ka mai da kayanka, an tsaye ɗan halak a Gezawa.
To yanzu dai abin da za a yi, to yanzu ka raka ni gida in je in mai da kayana, mu je to a zauna samu malam.
Eh. Na'am.
Eh, mu kai malam ziyara.
Ai alhamdulillah. Malam ko shekarun da ya zo gari jama'a ɗan adam ce, iya ganin ka ɗan adam ne.
A'a.
Kai baka san ya zo ma.
To bari in gaya maka.
Malam ya zo.
Ai malam dan Maliki.
Na'am.
Ai numfashinsa ma ce yake cewa ku zo, ku zo, ku ungo, ku karɓa shi fa alkhairi dama ai ya riga saba fa, ya riga ya gada.
To Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Gada fa. Dan kai
Allah ya ƙara wa hajjiya lafiya. To wannan ƙaramar hukuma tamu, in Allah da Honorable Abdulhalim ya ci takara ya gama, kawai rantsuwa muke jira.
Kai.
Domin ɗan yi rawa ma.
Eh.
Kai.
Eh, malam liman dan Maliki, malam liman dan Maliki. Kai, ai zo mu tafi. Ai zama bai same mu.
Ai ina. Salamu alaikum.
Sha girgirbau a Sha girgirbau a walbi.
Mala annabi.
Ya gari a kwana biya.
Allah ya saka da alkhairi. Ya fama.
Ya ƙoƙari.
Ya iyali.
Wallahi alhamdulillah.
Da an gan ku wujiga wujiga haka abin nan. Me yake faruwa ne?
Gari ne ya ɗau zafi.
Ina za ku?
Wajen babanmu za mu.
Wani uban mu za mu je, shugaban mawaƙa na duniya gabaki ɗaya. Mai girma
Kai, bari ka ga alama. Mu nuna maka gaskiya kuru-kuru.
Wajen sa za mu je. Baya goyi marayu. Ka fahimta?
Bangon sukari ba.
Baya goyi marayu. Aljanna mai masoya da yawa. Hannun ya raba ya ba kowa.
Kwarai kwa.
Wanda yake taimako dan Allah. Da wai itsa ya kalli wai a'a. Dan Allah yake abinsa. Kuma mu ba za mu fasa kiransa a duniya ba, za mu kuma muna son mu je mu ganshi.
Ba dan
Isa muka ga mun taho muna ta tambaya gari gari.
To bari ka je. Sukutu babban guga, uban mara uba, mai uban ma kai ne ubansa, bangon malafar bayi, hadari malafar duniya, jeji ba a yi ma kyaure, marga margan dutse, ka fi gaman aljihu, kai ka ci uwar makiya rarara, sunansa kenan.
Gaskiya ne.
To yanzu dai duk na ji bayanin ku.
Na'am.
Ba ku san waye ni ba ko?
Eh, ba mu sani ba, malam.
Ba san ya kuke da shi ba.
Malam, ba mu san yadda kuke ba.
To duk na gama jin bayanin ku.
To ko kai ordinate ko ordinator sa ne kai?
kuna Ni ai na ci uwar ordinator, in kana jin ɗani ɗansa ne. Tunda ni
To fa wata daban.
Tun mahaifina yana nan da rai. Allah ji rai Allah ji Rabilu Musa Ibro.
Allah ya gafarta masa. Muna jin labarinsa a radio.
Godiya muke malam.
Muna jin labarinsa a radio.
Ga kama nan kwa.
Tun yana da rai suke tare a gidanmu.
Alhamdulillah. Kaya tsinke a gindin kaba.
Ka ji ko? Tun yana da rai suke tare a gidanmu.
Na'am, Allah saka.
Kuma yake zuwa gidanmu duk abin da mahaifinmu yake mana.
Wallahi kira banza ce, ba fa gidansu ba ne. Ga a wannan me haba goggo mai kosai ce fa ta kawo shi fa ya zo ya dinga jan mota a yar alajin yake ja. Eh, to ƙaryar banza yake miki. Kuɗin gadin da ake biyan sa 10,000 ne a wata ake biyan sa.
Munafikin banza, munafikin wofi. Ya toni asirinka. Ashe ka daɗe kai kake haɗa ni da yarinyar nan ban sani ba. Sai in ga yarinya kwana ɗaya kwana biyu in ban bata kuɗi ba ta canza mun fuska, ashe kai kake ɗaura ta akan hanya.
Tsaya ka ji.
To bari in gaya maka, ta Allah ba taka ba ce. Arziki Allah shi yake halitta.
Gaskiya yasa ma ake bambanta.
Ni Allah ya halicce ni da arziki na. Shi yasa ma aka bambanta ni da kai, ka duba ko fatar ka gani.
Gaskiya.
Bambancin fatar zaka duba.
Wallahi.
Ka tabbatar da cewa ni mai kuɗi ne, kai matsiyaci ne.
Ga baki kamar Wallahi.
Ka duba fa, duba rigar da take ciki.
Wallahi ka yi haƙuri.
Kalli hularka.
Banza matsiyacin Dalla.
Ya haƙuri. Ya ka ji. Wayyo Allah. Kaga yaran nan ya zo fuska kamar an wanke karas, ya gama ci mun mutunci. Allah sa ba ta ji ba dai. Hello? Na a wallahi an yi irin wasannin na ake na mahaukata. Yi wallahi shine, eh wallahi kin san an ce da ma mutum zai hau mulki a dan bincika. Eh wallahi yanzu shine ya zo yake dan gwadawa. Dan wai kada a ce din mahaukaci ne shine yake gwada. Haka wani ya ce ma wai kansilawa na mahaukaci ne kai. Aje ya ce wallahi eh to shikenan, to sai an jima. Wannan dai babu daɗi. Wai an yi da mutum ya ji. Wannan amma ni dai ban kyauta ba wallahi. Shi sa fa aka ce in za ka yi mu'amala binji ka dinga matsa. Shi sa na da nan cikin bayan gidan sai a ɗauka abinci zan ci. Yanzu gashi nan na bari ma kai ya dawo. Banza bari ne tana.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'adda daidai da kai ne iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan nan ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.